الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الحدي حدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, markazu da'awa, wanda muke kira da masallacin Mamman Siraji, a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Lahadi, wacce ta daidai da ranar 2 ga watan Jumada al-Akhira, hijira 1447, wanda ya daidai da ranar 3 ga wata 23 ga watan 11 2025 miladiya. Don ci gaba da majalisinmu na karatun wannan littafi mai albarka mai suna Al-Istiqama, littafin da yake karantar da mu tsayuwa da daidaituwa akan hanya madaidaiciya, tare da ambato hanyoyin da suka sabawa istiqama, hanyoyin da suka kaucewa tafarki madaidaici, don mu san su mu kaurace musu, bisa ka'ida ta wa bididdiha tatamayyazul ashiya. Sai ka san kishiyar abu kake iya tantance shi daga ake, ko ta hanyar kishiyar abu ne ake bambance shi. Ba za ka iya sanin hanya miƙaƙƙiya ba sai in ka san karkatattun hanyoyi, sai ka san su sannan kake iya gane miƙaƙƙiyar hanya a tsakaninsu. Ba za ka iya sanin hanyar gaskiya ba sai in ka san lalatattun hanyoyi domin ka ƙaurace musu. Littafi ne wallafar hamshakin malamin nan Abul Abbas Taqiyuddin Ahmad bin Abdul Halim bin Abdulsalam bin Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi alaihi rahmatullah, wanda wannan ne majalisi na 86. Na'am, wannan ne majalisi na 86 a cikin jerin karatutukan wannan littafin. Muna nan cikin dogon fasalin nan mai matuƙar muhimmanci, faslun ya ta'allaqu bis sama, fasalin da yake da alaka da mas'ala ta as-sama, sauraron kaɗe-kaɗe, wake-wake da sauransu, da kuma ƙoƙarin mayar da su su zamo wani abu ne na ibada. A wannan matsalar za mu ga malam ya tsawaita magana a kanta, matsala ta as-sama, bisa ƙa'ida ta ibn ta abin nan na karatun Ibn Taymiyya. Duk matsalar da kaga ya tsawaita magana a kanta to tana da haɗari sosai, kuma mutane suna gafala game da ita. Matsala ce da mutane sun rabkana, ba su damu da ita ba, kuma tana da haɗari. To sai kaga ya tsawaita magana a kanta, wani ma har ya ta ganin me ya kawo a yi ta tsawaita magana akan wannan matsalan, tare da cewa kaza kaza kaza. To shi ya san haɗarin da yake cikin wannan matsalar. Duk matsalar da kaga ya tattauna ta, ya tsawaita magana a kanta, to za ka samu matsala ce mai haɗari, kuma mutane ba su hango haɗarin ba, ko kuma sun gafala game da shi. Matsalan as-sama matsala ce mai matuƙar haɗari. Galibin matsalolin da muke fama da su a cikin addini sun samo asali ne daga sakaci da wannan matsalar. Sakaci da wannan matsalar. Waɗanda suka yi sakaci game da shi kansa kiɗa da waƙa, wasu suka mayar da shi makaruhi, wasu ma suka yi ƙoƙarin halatta shi, wasu kuma suka haramta shi, idan ma ba a mayar da shi addini ba. Wannan sakaci da aka samu ya janyo wanzu kiɗa da waƙa, in ka duba za ga ya zama ruwan dare. Tun ma musulmi suna kyamarsa har an dawo an daina kyamar shi. Domin duk wata na'ura da za ka yi amfani da ita ta zamani, sai kaga tana ɗauke da kiɗa da waƙa. In tele ka kunna sai ka ji kiɗa, in radiyo ka kunna sai ka ji kiɗa, salula da take hannunka sai ta yi maka kiɗa, kana kunna ta kiɗa za ka ji. Har agogo da ake amfani da shi, shi ma za ka samu yana ɗauke da kiɗa. To sai abin ya zamo wani abu ne da ma ba za ka iya Kautar da kunnuwanka daga gare shi ba, saboda abin da kake amfani da shi to yana ɗauke da kiɗa ɗin. To kaga inda matsalar ta kai mutane, har aka samu wasu malamai suna nuna ai wa'annan kaɗe-kaɗen ba su da laifi duka saboda sun zamo larura da sauransu. To duk mai ya jawo sakaci wannan? Inda tun farko an nuna wa mutane ga illar abin tun daga nesa, to sai su san matakin da za su ɗauka a kai, sai su san matakin da za su ɗauka. Salular sai ka ɗauki mataki a kanta. Abin da ya zo ba tare da izininka ko yardarka ba, wannan baka da laifi a kansa. Amma abin da kai da kanka ka bashi damar ya kaɗa ko ya kiɗan, wanda zai zama kana da laifi. To rashin nuna wa mutane wannan ya zama aka yi sakaci da kiɗan. Ba a masallaci zaka ji waya tana kiɗa, masallaci ana tsakiyar sallah zaka ga waya tana kiɗa, kuma musulmai ba a damu ba, ana ganin ba komai ba ne. Har ma in kai magana a kai sai a ga kamar kana so zaka takura. Kaga nan abubuwan suna ta ƙara kamari. To inda matsalan tafi girma kuma a mayar da kiɗan ya zama ibada, mayar da shi ya zama ibada. Kowace ta'ifa daga cikin tawa'if ɗin nan na bid'o'i zaka samu akwai halaccin kiɗa da mustahabbancinsa a cikinsu. Wasu ma suna wajabtawa, suna mayar da shi wajibi, musamman sufanci. Za ka samu wani abu ne da yake cike da wannan kaɗe-kaɗen da waƙe-waƙe da sauransu. Haka in ka koma shi'anci, su ma suna da wannan. In ka koma ɓangaren ɗariƙu daban-daban, kowace ɗariƙa da irin nata salon kiɗa, amma sai aka canza mishi suna. Wasu su kira shi majalisi, wasu kuma su kira shi abin nan, wasu su kira shi zikiri, wasu su kira shi kasidu ko kasida ko kaza. Sai a canza mishi suna ta yadda zai samu karbuwa, kuma a nuna wa mutane yin hakan wani abu ne na ibada. Tasirantuwa da kiɗa da jin daɗinsa da waƙe-waƙe, wannan yana cirewa mutum sha'awar Alƙur'ani da san Alƙur'ani da sha'awar wa'azi da sauraron wa'azi. Da yan ka haɗu da mutane a salula, wa'azi ne ake saurare. Duk wanda ka haɗu da shi yana sauraron wa'azi. Amma yanzu sai dai ka haɗu da mutum yana sauraron kiɗa na yabo da sunan cewa yabo ne, wani abu ne wanda yake ya dace, saboda an haɗa shi da kiɗa ya fi daɗi. Wa'azi ba kiɗa, amma shi wani an haɗa shi da kiɗa sai a ce ya fi daɗi. Baka ma san me ake cewa ba, mai yaban baka san me yake cewa ba, daidai yake yi, banna yake yi, baka sani. Kai dai daɗin kiɗan yake ɗaukan ka. Duk an ɗauke hankalin mutane da matasa da mata da yara daga sauraron wa'azi da sauraron Alƙur'ani da zai amfane su ya tsabtace ruhinsu, zuwa sauraron abin da baya da wani amfani. To ko shakka babu wannan ba ƙaramin illa bace ba, illa ce mai girma. To wannan illar malam ya hango, shi yasa ya tsawaita bayani akan wannan matsala, wanda kuma tsawaita wanda yayi ɗin nan abu ne wanda yake ya dace. Duk wanda ya bibi wannan fasali da muka shiga har zuwa ƙarshen sa, to zai fahimci haɗarin da yake tare da wannan matsala ta as-sama. Mun zo kan gabar da Kushairi ya ajiye wata shubha wanda yake cewa kasancewar kiɗa da waƙa da kuma sauti mai daɗi, kasancewar sauti mai daɗi abu ne da zukata suke sha'awa, suke so, suke jin daɗinsa, ɗabi'a take shauƙinsa, zuciya take samun natsuwa da shi, wanda har yaro ƙarami in ya ji sauti mai daɗi sai ka ji ya natsu. Dabba ma idan ta ji sauti mai daɗi sai ka ga ta ƙara samun nishaɗi. To sai ke nuna ashe yin amfani da sauti mai daɗi wajen abin da ya shafi as-sama, yake ganin cewa yin hakan abu ne mai kyau wanda ya dace, abu ne da zai zama mustahabbi da zai sa a ba mutum lada bisa ka'idodi da ya ambata a baya. To Ibn Taymiyya yake maida masa martani akan wannan. A ƙarshe mun tsaya inda malam ya kawo ayoyin Alkur'ani, yake cewa duk wanda ya karkace daga barin maganan Allah ya koma sauraron waƙa ko ya daidaita Alkur'ani da waƙa, to ya yi shirka.
Domin ya daidaita maganan Allah da maganan wani, wanda ma wannan maganan ana jingina ta zuwa ga maganan shedan, domin waƙa alkur'ani shedan ne, waƙa alkur'ani ne na shedan, abun karantawa ne na shedan. Shi yasa duk wani mawaki zaka ga shedanu su suke taimaka musu, suke sa musu ide wannan ta waƙa da sauti mai daɗi da zai ja hankalin mutane. To idan ka daidaita waƙa da alkur'ani, kaga ka daidaita maganar wani, ko kuma a ce ka daidaita alkur'anin shedan da kuma alkur'anin Allah, ka daidaita maganan wani da maganan Allah, wanda yin hakan menene? Shirka ne. To sai ki cewa wastidlalu wal istidlalu bi kauni sauti al-hasani ni'ma wastilzaz an-nufus bihi ala jawaz istimalihi fi al-ghina aw istihbab dhalika fi ba'd as-suwar مثل الاستدلال بكون الجمال نعمة. Yace kafa hujja da kasancewar sauti mai daɗi ni'ima ne, to tunda ko ni'ima ne ya halatta a yi amfani da shi wajen waƙa da kiɗa. Wastilzazun nufusi bihi, da kuma cewa ai sauti mai daɗi zukata suna samun wato daɗaɗuwa da shi. Zuciya in ta ji sauti mai daɗi, rai in ya ji sauti mai daɗi yana jin daɗi, yana samun natsuwa. Amma yadda wannan ya zama hujja ala jawaz istimalihi fil ghina, a ce wannan hujja ne wajen halaccin yin amfani da sauti mai daɗi a wajen waƙa. Aw istihbabi dhalika fi ba'd suwar, ko kuma a mayar da mustahabbancin haka a wani sashi na wato surori na mata ko yara ƙanana. A ce kasancewar sura mai kyau ni'ima ce, sawa'un sura ce ta mace ko kuma sura ce ta namiji saurayi wanda Allah ya masa kyan sura, a ce ai wannan ni'ima ce da Allah ya yi musu. To sai a mayar da kallon wannan sura mai kyau din a ce shi ma ibada ne. Suna mayar da kallon sura mai kyau ibada. Ka ajiye mace mai kyau ka riƙa kallonta, sai su ce wannan ana samun lada, don a ciki za ka riƙa ganin kwarewar Allah da ƙuduransa da kazansa da kazansa. Haka ka ajiye mata masu kyau kana kallon su, su suna ganin wannan daidai ne, ibada ne. Ka samo yara samari wanda ba su da gemu masu kyau ka ajiye kana kallon su, har ma kana runguman su, kana taɓa jikinsu, duk suna ganin wannan abun menene? Mustahabbi ne, abu ne mai kyau, saboda suna ganin ai wannan wata ni'ima ce da Allah ya yi, wadda kuma kallanta yana daɗaɗa rai. Kallon sura mai kyau, mace mai kyau, kallon mace mai kyau, kallon yara ƙanana masu kyau, wannan abu ne da yake daɗaɗa zuciya. Tunda ko yana daɗaɗa rai, amma yadda shi mustahabbi, wannan ba daidai ba ne. Yin hakan misalul istidlali bi kaunil jamali ni'ma, ya ce to kamar kafa hujja ne da kasancewar kyau ni'ima ne. Tunda kyau ni'ima ne, to ayi amfani da shi wajen waƙa ko ayi amfani da shi wajen a riƙa kallonsa ana jin daɗi. Kaga ba wani bambanci. Mutumin da zai yi hujja da sauti mai kyau ya ce ni'ima ne, rai yana samun daɗi idan yana jin sauti mai kyau, da haka ya halatta a riƙa yin amfani da sauti mai kyau ana waƙa, ko kuma sura mai kyau a riƙa kallonta ana jin daɗi, amma yadda wannan ya zama mustahabbi, ya ce wannan ba daidai ba ne. Wanda ya mai da sauti mai kyau dalili na mustahabbancin amfani da shi wajen waƙa, to kamar wanda ya mai da sura mai kyau dalili na mustahabbancin amfani da wannan sura mai kyau wajen waƙa ko wajen a riƙa kallanta. Wa mahabbatin nufusi suwar al-suwar al-jamila, wa mahabbatin nufusi suwar al-jamila, ya ce duka ɗaya ne, kamar misalin son da rayuka suke yi wa sura mai kyau ne, suran mace mai kyau ko sunan yara masu kyau. Za ka samu rayuka suna son sura mai kyau, ko ta mace ko ta yara maza ƙanana matasa. To a mai da shi ya zama ala jawazi isti'malil jamali alladhi lisibyan, a mai da shi ya zama hujja akan halaccin yin amfani da kyan yara ƙanana fi imta'in nasi bihi, wajen mutane su riƙa jin daɗi da shi, mutane su riƙa kallon su suna jin daɗi, ko suna kallon mata da 'yan mata suna jin daɗi, amma yadda wannan ya zama ibada.
Mushahadatin wa mubasharatin wa ghairi dhalik, wajen a riƙa kallon su ko a riƙa rungumar su ko wani wannan da su. To kamar irin wannan ne wanda zai hujja da sauti mai daɗi wajen halatta waƙa da shi, to kamar wanda zai yi amfani da sauti sura mai kyau wajen halatta kallanta ne da kuma rungumanta da kaza da kaza, da akwai masu wannan. Wastihbabi zalika fi ba'd suwar, da kuma mustahabbantar da wannan a wani sashi na surori, a ce a wani sashi na a mai da shi mustahabbi a wani sashi, kallon wani sashi na surori, ko kuma ya zama wannan jumla ce musta'anifa, aw istihbabi zalika fi ba'd suwar, jumlan tana tare da ta baya, tana tare da baya, tana tare da ta baya. Wa hadha aidan shine zai zama sabuwar jumla. Yace wastihbabi zalika fi ba'd suwar, da mustahabbantar da wannan a wani sashi na surori, sura ta maza ko ta mata, a mai da shi a ce mustahabbi ne kallon su, saboda me? Kallon su yana daɗaɗa rai. To wannan babu, wannan ba daidai ba ne. Wa hadha aidan qad waqa fihi tawa'ifu min al-mutafalsifa wal mutasawwifa wal amma. Wannan shi ma mustahabbantar da wani sashi na surori, shi ma an samu wasu tawa'if na masu bin aƙida ta falsafa da masu bin aƙida na sufanci da kuma awam na mutane, su ma sun mai da shi mustahabbi. An samu wata tawaga daga cikin 'yan falsafa da wani tawaga daga cikin sufaye ko kuma gama garin mutane, su ma suna mayar da wato sura mai kyau kallanta ya zama mustahabbi. Me dalili? Wai kallanta yana daɗaɗa rai, zaka mustahabbi ne kallanta. Wa kama waqa fi sauti aksaru min haula, kama waqa fi sauti aksaru min haula, ya ce kamar yanda suka fada cikin matsala ta sauti mai daɗi a mayar da shi ya zama mustahabbi a yi waƙa da shi, waɗanda suka fada cikin wannan matsalan sun fi wa'innan yawa, sun fi wa'innan yawa. An samu waɗanda suka fada cikin wannan matsalar duk da ba su da yawa, shi yasa in an faɗe ta ma sai abin ya baka mamaki. Waɗanda suka fada cikin wannan matsalar ta cewa sura mai kyau kallanta mustahabbi ne, akwai masu wannan aƙida cikin 'yan falsafa da sufaye da wasu daga cikin gama garin mutane. Kamar yadda wasu suka fada cikin matsala ta sauti, cewa sauti mai kyau sauraronsa mustahabbi ne, sauraronsa mustahabbi ne, ko ta hanyar waƙa ko wani abu wanda ba wannan ba. Ce lakin alwaqi'una fi suwari fihim man lahu min al-aqli wad-din. Sai dai dan bambancin da aka samu, waɗanda suka fada cikin matsala ta surori, sura mai kyau, kamar 'yan falsafa da wasu daga cikin sufaye, a cikinsu akwai wanda yake da hankali yake da addini. Fihim man lahu min al-aqli wad-din, akwai wanda yake da wani sashi na hankali da kuma addini. Ma laysa li haula'i, wanda su wa'annan da suka fada cikin matsala ta sauti ba su da irin wannan. Iz laysa fi haula'i rajulun mashhurun bainan nas shuhratun amma, domin a cikin masu mayar da kallon sura mustahabbi ba wani namiji da zaka daga wanda ya shahara ka nuna shi a duniya. Ga wani shahararre, wani gagararre, wani hamshakin malami sananne a duniya da zaka daga ka nuna ka ce wannan yana daga cikin malaman da suka yadda kallon sura mai kyau mustahabbi ne ana samun lada, ba a samu, saboda suna da hankali sai suke ɓoye wannan aƙidar tasu. Ko da mutum yana da ita, za ka samu yana ɓoyewa, ba sa fitowa su shahara a sansu. Kasancewar suna da hankali kuma suna da addini, shi yasa ba a samu shahararru a cikinsu ba. Wannan hankali nasu da wannan addini nasu shi ya musu katanga. Kuma a hankalce kana fahimtar cewa ka ajiye mata masu kyau kana kallo a ce lada za a baka, kuma ba matanka ba, ba muharramanka ba. Ko ka ajiye yara ƙanana maza marasa gemu kana kallon su kana jin daɗi ka ce wannan ibada ne. In dai mutum yana da hankali kuma yana da addini, da wuya ka ga an ce ya yarda da wannan aƙidar. Shi yasa ba a samu shahararru a cikinta ba. Bi khilafi ahli sama, sabanin ahli sama wanda suka mai da sauraron sauti mai daɗi ibada, su an samu manya-manyan malamai shahararru a cikinsu. An gane? Wanda suka mai da sauti, sauraron sauti mai daɗi, Suka mayar da shi ibada, suka mayar da shi mustahabi. Cikin sa akwai manyan malamai irin su Ghazali, kaga wannan manyan malamai ne, irin su Imam Ghazali da sauransu, wanda mun ambaci abin nan da yawa daga cikin su a baya wanda suke da wannan aqidar. Walakin hum tarraqu lahum at-tariqa, wannan wa zarra'u zari'a, sai dai wa'annan da suka mai da kallon sura mai kyau ibada, su suka buɗe ma wannan hanya, su suka buɗawa wanda suka mai da sauti mai daɗi ibada, su suka buɗe musu hanya, suka kuma wato ba su dama, suka buɗe musu ƙofa, wa zarra'u lahum zari'a, suka buɗe musu ƙofar da suka isa zuwa ga waccan matsala ta asama. Domin su waɗanda suka mayar da asama ya zama ibada sun kwaikwaya ne daga wanda suka mayar da sura mai kyau kallanta ya zama ibada, sun kwaikwaya ne daga gare su, su suka shimfiɗa musu hanyar, suka buɗa musu zari'a ɗin, suka buɗe musu hanyar da ta ja su ta kai su zuwa ga wannan matsalar. Hatta ala al'amru bi kasirin minan nas, har al'amarin wato ya afka akan da yawa daga cikin mutane, ya juye da yawa daga cikin mutane. Hal al'amarin ya juye da yawa daga cikin mutane, an qalu wa fa'alu, suka kai suna cewa kuma suna aikatawa fi sauti, suna faɗa kuma suna aikatawa a cikin sha'anin sauti mai daɗi, nazira ma qalahu haula, wato kwatankwacin abin da waɗannan suka faɗa wa fa'aluhu suka aikata fi suwari, a cikin sha'ani na sura mai kyau. Suka kai suna yin wannan irin abin da waɗancan suke faɗa game da sura mai kyau da abin da suke aikatawa na kallon sura mai kyau, su ma waɗannan Ahlus sama, su ma al'amuransu sai kai su zuwa wannan matakin. Su ma suke faɗar irin waɗannan abubuwa game da sauti mai daɗi, suke aikata irin waɗannan abubuwa game da sauti mai daɗi. Yahtajuna ala jawazin nazari ilaihi wal mushahadati bi misli naziri qawlihi, kuma wai suna kafa hujja akan halaccin kallon sura mai kyau, ko ta mace ko ta namiji, wal mushahada da kuma wato zuwa ka halarci gurin da masu suran mai kyau suke, ka riƙa kallon su, bi misli naziri qawlihi, sai suke kafa hujja da misalin kwatankwacin faɗin sa sallallahu alaihi wasallam da ya ce inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Wai manzo Allah ya ce Allah mai kyau ne yana son kyau. Kun gane shubhar? Allah mai kyau ne yana son kyau. To tunda Allah yana son kyau, to ashe duk sura mai kyau kallanta ibada ne. Kun fahimta? Tunda Allah yana son kyau, to menene ibada? Ma yuhibbu Allah wa yardah. Ba haka Ibnu Taymiyyah ya ta'rifin ta ba? Al ibadatu ismun jami' li kulli ma yuhibbu Allah wa yarda. Duk abin da Allah yake son shi ya yarda da shi menene? Ibada ne. To suka ce tunda Allah yana son kyau, gashi manzo Allah ya faɗa, to kai ma ka ji kana son kyau har ka riƙa kallon kyawawan mata da kyawawan surori, ibada ne. Hadisi ne sahihi, Muslim ya fitar da shi, Kitabul Iman, daga Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu an ummihi. Wa yansawna qawlahu, amma sai su manta faɗin manzon Allah, inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah da ya ce, Allah da manzon Allah ya ce yana son kyau, kuma shine manzon Allah ya ba mu labari cewa Allah baya duba zuwa ga surorin jikinku, baya kallo. To tunda Allah baya kallo, kai ma kar ka kalla ke. Baya kallon surorinku, wala ila amwalikum, haka baya kallon dukiyoyinku, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, sai dai Allah yana kallon zukatanku ne da ayyukanku. Shi ma Muslim ya fitar da shi, Kitabul Birri was Sila, wanda ya ce wa qad nabbaha Shaykh al-Albani ala anna al-haditha la yasihhu biduni qawlihi wa a'malikum. Albani ya ce hadisin baya inganta ba tare da cikon wa a'malikum ɗin nan ba. Akwai masu tsayawa walakin yanzu ila ma fi qulubikum. Albani ya ce sai ka ƙara wa a'malikum sannan hadisin zai inganta. To kaga dan me zaka ɗauki wannan ka bar wannan? Cewa Allah yana son kyau, wannan sai abin nan an ambace shi am bi sifa amma, Allah yana son kyau. To kuma a nan sai aka nuna Allah baya kallon kyan jikinku, Da surar jikinku. Allah baya kallon wannan. To kai dan me zaka mayar da kallon ya zama ibada? Da cewa ai Allah yana son kyau. Eh, yana son kyau, amma baya kallon suran ku. Baya yi, baya kallon surorin ku. Baya kallon kyan jikin ku. To kaga in haka ne, ashe ba za ka mayar da wannan ya zama ibada ba. Ka tara mata kana kallon su da yara matasa. Wa yahtajuna bima fi dhalika min rahatin nufusi wa lazzatiha, sai su kafa hujja bima fi dhalika game da abin da yake cikin wannan kallon mata da kallon samari matasa, min rahatin nufusi, na abin da ake samu na hutun rai, wa lazzatiha, da jin daɗin rai. Sai su kafa hujja da wannan, kama yahtajju haula, kamar yadda wa'annan su ma suke kafa hujja, wa yukrimuna zasuwari, suke karrama masu sura mai kyau. Ma'ana su ma masu matsala ta as-sama, waɗanda suke mayar da kiɗa da waƙa, sauraron waƙa ya zama ibada, to sai su riƙa kafa hujja da wai hutu da daɗin rai da ake samu in ana sauraron waƙa, da irin abin da masu kallon sura mai kyau suke kafa hujja da shi. Kama yahtaju haula'i, kamar yadda wa'annan suke kafa hujja da wannan masu kallon sura mai kyau, sai su ɗauko irin dalilansu su ma su riƙa hujja da wannan. Wa yukrimuna zasura, to in sun ga mutumin da Allah ya masa sura mai kyau sai su riƙa karrama shi, ko mace ce ko namiji, su riƙa girmama shi. Alama yabzuluhu min suratihi wa ishadihim iyaha, akan abin da yake bayarwa na surarsa da ake kallo, ya je ya kai kansa inda za a kalle shi. Shi ne bazal ɗin. Kamar yadda in Allah ya baka dukiya zaka je ka bayar, in Allah ya baka ilimi zaka je ka bayar, to shi ma wannan Allah ya bashi ni'ima ta kyau, sai ya je ya kai kansa ya bayar da wannan kyan inda za a gani. Wa ishadihim iyaha, su kuma su riƙa shaida wannan kyan, suna kallo suna jin daɗi, to sai su riƙa karrama mai kyau ɗin. Kamar yadda in mutum yana kyauta ake karrama shi, yana da dukiya yana kyautar da ita, yana sadaka da ita, ake karrama shi, ake girmama shi. Kamar yadda mutum yana da ilimi yana karantar da shi ake girmama shi, to haka shi ma sai su ce wanda yake da sura mai kyau, idan yana zuwa gurin da za a riƙa ganin sa ana jin daɗi, shi ma sai a riƙa karrama shi da wannan, sai su riƙa karrama shi. Kama yukramu haula idha sauti ala ma yabzuluhu min sautihi wa isma'ihim iyahu, kamar yadda su ma wa'annan Ahlus sama suke karrama mai duk wani mai sauti mai daɗi, mawaki wanda Allah ya bashi murya, kuma ya zama yana amfani da wannan muryar yana waƙe-waƙe suna sauraron sa, to sai su riƙa karrama shi. Kalle yau yadda ake karrama mawaka, mawaƙan ma irin na waƙar irin wadda take, wadda ake yi ma irin ta nanaye, wadda ba waƙa bace ma da ake yi da sunan majalisi ko da sunan ibada. Su ne ababen girmamawa yanzu a duniya. Da zarar mutum ya zama waƙi, ko da ma waƙar tashi ba daɗi, sai kaga ya shahara. To wannan duk su suka buɗewa mutane ƙofa, yadda suke girmama mawaƙa masu sauti mai daɗi, kamar yadda waɗancan suke girmama masu sura mai kyau. Bal kasiran ma yajma'u fi shakhs al-wahid bayna surati was saut. Sai da dama zaka samu mutum ɗaya Allah ya haɗa masa duka biyu, ya haɗa masa sura mai kyau da kuma sauti mai daɗi. Kama yaf'alu al-mughanniyati min al-qainat, kamar yadda mawaka daga cikin karuwai mawaka suke aikatawa. Sai a samu wannan abin nan karuwa ce ko kuma baiwa ce, baiwa ce amma mawaƙiya. To sai zama ta haɗa abubuwa guda biyu, ga kyan sura ga kuma mai daɗin murya. Irin wannan bayan suna tsada a kasuwa, sai masu kuɗi, ko da kuɗinka sai da rabanka za ka samu irin wannan baiwar, ga kyau ga kuɗi, sai ka haɗa daɗi biyu, ga daɗin sauti ga daɗin kallon sura. To wannan in sayo ta kai mallakar ka ce ai da ɗan dama dama wajen kallon suranta da sauransu. Amma wadda ba naka ba, ba muharramanka ba, sannan kuma ba mallakar ka ba, ba matar ka ba, to kaga wannan akwai matsala. To akwai wanda Allah yake haɗa musu duka biyu, ya ba su sura mai kyau ya kuma ba su sauti mai daɗi. To kaga wannan su za a girmama fiye da wanda ɗaya ne Allah ya bashi, shi sautin ne amma ba kyau. Eh, ka san wata in ka ji sautin to kar ka so ka ganta,
Ka ji sautin da daɗi, amma in ka ganta sai ka ga wata abin nan ce, wata dangwala ce haka. Wata kuma ga kyan, Allah ya ba ta sura mai kyau, amma kuma muryan ba daɗi, garas garas zaka ji muryar kamar an tada injin nika. To wata kuma sai a haɗa mata biyun duka, ko namiji ne ko mace. To wannan shi zai fi fuskantar girmamawa fiye da sauran. To wannan duk kawatawa ce ta shaitan. Yace wa qad zayyana ash-shaytanu li kasirin min al-mutanassikati wal ubbad. Shaitan ya ƙawata ma da yawa daga cikin mutane da suke yawan ibada. Al-mutanassika wal ubbad duka su ne waɗanda suke mutanen da suke mai da hankali akan yawan ibada, masu gujewa duniya, ba ruwansu da neman duniya da sauransu, sai dai su je su killace kansu suna ibada. To shedan ya ƙawata wa irin waɗannan masu killace kansu, ba sa hulɗa da mutane, ba sa cakuɗuwa da mutane. Sai shedan ya ƙawata musu anna muhabbata suwari aljamila idza lam yakun bi fahishatin fa innaha muhabbatun lillah. Sai ya ƙawata musu wai san sura mai kyau, idza lam yakun fahisha, in dai fahisha bata faru ba, zina, in namiji ne ba a yi luwaɗi da shi ba, in mace ce ba su yi zina da ita ba, kawai ka ji dai kana son suran nan tata mai kyau ko suran nan nashi mai kyau kana kallo. Sai shi ɗaya ya ƙawata musu cewa fa innaha muhabbatun lillah, wannan son Allah ne, yana daga cikin son Allah, son irin waɗannan surorin son Allah ne. Kama zayyana li haula, kamar yadda ya ƙawata wa wa'innan, anna istima'a hadha al-ghina'i lillah, hadha al-ghina'a lillah, sauraron wannan waƙar shi ma abu ne da ake yin sa domin Allah, mana abu ne da Allah yake so, tunda sauti ne mai daɗi. Sai ya ƙawata wa mawaka ya kuma ƙawata ma waɗannan masu kallon hotunan mata da surorin mata da maza. Da babu na'ura ta ɗaukan hoto ko ɗaukan bidiyo, sai dai kawai su riƙa zuwa majalisi wannan ana kallon su, ko kuma ka samu yara suna tare da kai kana yawo da su kana kallon su. Amma yanzu kuma sai aka samu na'ura ta ɗaukan hotuna, sai mutum ya tara hotunan mata da Turawa da Indiyawa da Chinawa da baƙaƙe da wacece, tara a album ɗinsa ko a kwamfutarsa ko a wayansa, hotuna da bidiyo. Yawa kawai sai ya kunna ya ta kallo, yana kallon kyawawan mata da kyawawan maza, kuma yana ɗaukar wannan ibada ne. Kun ga inda shaiɗan ya kai mutane, inda shaiɗan ya kai mutane, yana mayar da wannan ibada ne. Kama zayyana li ha'ula'i anna sama'a hadha al-ghina lillah, fa fihim man yaqulu hadha ittifaqan. Daga cikin su kuma akwai wanda yake faɗar wannan gaba ɗaya, wa kiɗa da sauraron sura ɗin da kuma sauraron kallon sura ɗin da sauraron waƙa ɗin, duka biyun ya haɗe. Akwai mai ɗaukar ɗaya ya bar ɗaya. Akwai masu ganin kallon sura ɗin ba daidai ba ne, amma sauraron asama wannan daidai ne, ibada ne. Akwai masu kallon kuma kallon sura ɗin shi ne daidai, amma sauraron asama ɗin ba daidai ba ne. Akwai kuma wanda yake haɗe duka biyu ittifaqan, da wannan da wannan duka yana kallon su a matsayin ibada. Wa fihim man yuzhiru annahu yuhibbuhu li ghairi fahisha. Daga cikin su akwai wanda yake bayyana cewa shi yana son wannan ne amma ba tare da alfasha ba. Shi dai kawai yana son ya riƙa kallon sura mai kyau ko ya riƙa jin kallon sauti mai daɗi, amma ba tare da alfasha ba, bai yarda da aikata alfasha ta zina ko luwaɗi ba. Wa yubtinu muhabbatal fahisha wa huwa al-ghalib, amma sai ya ɓoye son fahisha ɗin a zuciyarsa. Wanda wannan shine galibi, domin asalin kallon sura mai kyau me yake yi? Motsa sha'awar fahisha, yana motsa sha'awar alfasha. Tunda zaka kalli mace mai kyau sai ka ji sha'awanka ta motsa. Haka in zaka kalli saurayi mai kyau shi ma yana tayar da sha'awa. Shi yasa aka haramta kallon su, aka haramta kallon samari marasa gemu masu kyau da kuma mata masu kyau. Haka in zaka saurari sauti mai daɗi shi ma yana tada sha'awa. Wani daga cikin mazinata yake cewa idan ya ɗauko mace Ya yaudare ta, ya kawo ta ɗakinsa, yayi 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 zina da ita ya kasa, ta ƙi yarda, sai ya ƙyale ta, sai ya kunna mata kiɗa. Da ya samu wani sauti mai daɗi, wata mawaƙiya wadda ta iya waƙa, ya kunna mata, aka jima, minti 10 ya yi yawa, ta ba da haɗin kai. Saboda wannan waƙar da zai sa ta saurara zai tayar mata da sha'awa ita ma. To sai shi ɗin ya zo ya hure mata kunne da zuciya, shi sai ta ba shi dama. Ashe menene? Sauraron sauti mai daɗi yana mai motsa sha'awa, sauraron waƙa. To sai su ce to su sun yadda a saurari waƙar ko a kalli sura mai kyau, amma banda alfasha. Amma kuma za su ɓoye son alfashar a zuciya, sai su ɓoye shi a zuciyarsu, wanda wannan shine galibi. Lakin ma azharuhu min ar-ra'yi al-fasid, sai dai babbar matsala abin da suka bayyana shi ɗin nan na gurɓataccen ra'ayi, wannan abin da suka bayyana wa mutane wanda ra'ayi ne lalatacci, wa huwa, wanda shine anna wa huwa an yuhibba lillahi ma lam ya'mur Allah bi mahabbatihi, wanda shine ya so wani abu domin Allah, abin da Allah subhanahu wataala bai yi umarni da a so shi ba. A nan ne matsalan take. Wannan abin da suka bayyana na gurɓataccen ra'ayi, wanda shine wai mutum ya so domin Allah abin da Allah bai yi umarni a so shi ba, wannan abin huwa allazi sallata al-munafiqa minhum ala an yaj'ala dhalika zari'atan ila al-kaba'ir. Wannan shine ya bawo wani wato munafiki daga cikin su, ya bawo wani munafiki daga cikin su akan ya sanya wannan ya zama zari'a zuwa ga kaba'ir. Huwa alladhi sallata al-munafiqa minhum ala an yaj'ala dhalika zari'atan ila al-kaba'ir. Shi bai da duk wanda yake da munafirci a zuciya, to zai mayar da wannan damar da aka bayar na cewa ba laifi kana iya son wani abu dan Allah, amma abin da Allah bai yi umarni a so shi ba, to munafiki zai yi amfani da wannan damar ya mayar da wannan wata zari'a zuwa ga aikata kaba'ir, zari'atan ilal kaba'ir, zuwa ga manya-manyan zurbai. Shine ya je ya aikata alfashar, ko ya je ya aikata luwaɗin, ko wani abu irin wannan. Na an buɗe masa ƙofa, tunda ka halatta masa sauraron kiɗa da waƙa, ka halatta masa sauraron wato kallon surori masu kyau, to ko da ka hana shi alfasha, ka ce amma banda alfasha, ko ka kalli sura mai kyau ɗin ka ji daɗi, to kakka yi zina da ita, ko ka kalle shi ya baka sha'awa, to kakka yi luwaɗi da shi. To munafiki zaka iya masa katanga? Ba za ka iya ba. To haka wannan sai ya ba wa munafiki damar zarcewa daga kallon sura ɗin, sai ya buge da zina ko ya buge da luwaɗi. Wala alla hadhihi albid'a bid'ata minhum a'zamu min al-kabira. Allah ce to mai yiwa wannan bid'ar da aka samu daga gare su girmanta yafi to girmanta ya zanto yafi kabira ɗin da suke aikatawa girma. Wannan bid'ar wace bid'a kenan? Shine cewa wato kana iya son abu dan Allah ba tare da Allah ya baka umarni ka so shi ba. In dai dan Allah zaka so shi, to ko da Allah bai baka umarnin ka so shi ba, babu matsala. Dan haka kana iya son kallon mata duk da Allah bai baka umarni ka yi ba, ko ka so sauraron sauti mai daɗi ko da ko Allah bai baka umarni ka yi ba. Saboda me? Saboda abu ne wanda yake daɗaɗa rai. Wannan bid'a ne a addini. Ko kuma kamar yadda cewa tunda sautin ni'ima ce, to wannan dalili ne da ke nuna mustahabbancin sauraron sautin. Tunda kallon sura mai kyau, sura mai kyau din ni'ima ce Allah ya bayar, ya bawa wanda ya bawa din, to kallanta wannan yana sa mutum ya samu lada ko mustahabbi ne. Wannan bid'a ne a addini. To mai yiwa wannan bid'ar girmanta ya fi kabira din da ake aikatawa girma, wanda shine zina da luwaɗi. Zina ɗin da za a yi da su ko luwaɗin da za a yi da su, mai yiwa bid'ar nan hatta fi wannan zinan girma. Ma al-iqrari bi anna dhalika dhanbun azimun, Tare da ikirari da cewa alfashan nan da mutum zai yi zunubi ne mai girma, wal khawfu min Allah min al uquba, kuma ya zama yana jin tsoron Allah kar Allah ya masa uquba. Ma'ana mutum ya aikata zina tare da ya yarda zunubi ne mai girma, ya aikata zina ko luwaɗi yana jin tsoron Allah kar ya kama shi masa uquba, amma dai ya aikata. Fa inna hadha ghayatuhu annahu mu'minun fasiqun. To wannan mai yiwa ya zama ya fi sauƙi, domin duk wanda ya aikata haka makwararsa ya zama shi mumini ne fasiki. Wanda ya aikata zina yana ji a ransa laifi yake wa Allah mai girma, kuma yana jin tsoron Allah ya kama shi da wannan laifin ya masa azaba, wannan za a sa shi fasiki. Mumini ne amma mai fasiki, mai tauyayyen imani. Ba za ka fitar da shi daga musulunci ba, mumini ne amma mai tauyayyen imani. Kad jama'a sayyi'atan wa hasana, wanda ya cakuɗa mummunan aiki da kuma wasu ayyuka masu kyau da yake yi irin su sallah, azumi da sauransu. Wa ula'ika mubtadi'atun dullal, amma waɗancan da suke halattawa su mayar da abin ya zama mustahabbi, kallon sura, kaga shi wannan zina fa yayi, luwaɗi yayi, amma ya yarda laifi yake yi, al'amarinsa zai fi zama mafi sauƙi fiye da wanda shi wannan bai yi zinar ba, bai yi luwaɗin ba, amma ya mai da kallon surar ibada, sauraron sautin ya mai da shi ibada. To kaga wannan dan bid'a ne batacce. Yace wa ulaika mubtada'atun dullal, masu halatta kallon sura mai kyau da kuma sauraron sauti mai kyau su mai da shi ibada, wa'annan yan bid'a ne batattu. Hina ja'alu ma naha Allahu anhu mimma amara Allahu bihi, a lokacin da suka sanya abin da Allah ya hani game da shi suka mayar da shi abin da Allah ya yi umarni da shi. To da zaran ka ce abu kaza mustahabbi ne, to ka ce Allah ya yi umarni. Da zaran ka ce abu kaza mustahabbi ne, ibada ne, to ka ce Allah ya yi umarni a yi shi, alhali kuma Allah ya hana. Sai suka mayar da abin da Allah ya hana abin da Allah ya yi umarni. Wa zayyana lahum su'a wa zuyyina lahum su'a amalihim fara'auhu hasana, sai aka ƙawata musu munanan ayyukansu har suke ganin su masu kyau. Wani akan majalisin nan to zai iya kafirta ka in ka ce masa ba daidai ba ne, ce baka san manzon Allah. Duk wanda ya ce maka baka san manzon Allah, ai ya kafirta ka. Wa bi mislihim yadillu ulaika, to da misalin ire-iren waɗannan ne su kuma waɗancan suke bacewa. Hatta la yunkiru al-munkar, har su kai ba sa inkarin munkari masu aikata alfashar. To kuma za su iya bacewa ta dalilin waɗannan har su kai matakin da ba sa inkarin munkari. Domin ka aikata munkari kana inkarinsa akwai sauƙi, amma ka kai matakin baka inkarin munkari to nan matsala, zuciyan ta kife kenan. To har su kai matakin la yunkiruna al-munkar idza taqadu anna hadha yakunu ibadatan lillah, idan sun samu kuduri a zuciyansu cewa wannan munkarin zai iya zama bautar Allah. To duk wanda ya ji a ransa cewa wannan mummunan abun zai iya zama ibada, kaga ba zai kyamace shi ba, don ganin yake ibada ne, ba maganan kuma ya tuba, don ganin yake ibada yake. Wa man ja'ala ma lam ya'muru Allahu bi mahabbatihi mahbuban lillah, duk wanda ya mayar da abin da Allah bai umarni a so shi, amma ya mayar da shi abin soyuwa a wajen Allah. Allah bai umarni a so abin ba, amma ya ce Allah yana son sa. Faqad shara'a dinan lam ya'zani Allah bihi, to haƙiƙa ya shar'anta wani addinin da Allah bai izini da shi ba. Wa huwa mabda'u shirki, wanda kuma yin hakan shine mafarin shirka. Shirka ta fara ne daga kirkiran addinin da Allah bai izini ba, sosai abin ya ƙara faɗaɗuwa har ya kai zuwa ga shirka. Shine mabudin shirka, kama qala ta'ala, wanda Allah ta'ala ya ce wa minan nasi man yattakhizu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillahi wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Yace daga cikin mutane akwai waɗanda suke rikan wasu kishiyoyi koma bayan Allah, su mai da su ababen bauta, bauta irin ta soyayya. Yuhibbunahum, suna son su, ka hubbillahi, kamar son Allah, suna son su kamar son Allah. Aga wannan soyayyar Allah bai umarni a yi ta ba. Allah ya ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah, waɗanda suka yi imani su ne mafiya tsananin soyayya ga Allah. Wannan soyayyar ka so wani kamar yadda kake son Allah, Allah ya yi umarni a yi wannan soyayyar? Bai yi umarni ba, amma akwai masu mayar da ita ibada.
Cikin 'yan bidiya akwai masu fifita soyayyar shehunansu ko soyayyar annabawa akan son Allah ba. Akwai wanda shi ba ruwansa da Allah kawai, shi ya riƙe manzon Allah, haka zai ce. Kawai shi ba ruwan shi, kamar yadda zai ce ya riƙe shehi ba ruwansa da manzon Allah. Su matsalan su kenan, sai ce ya riƙe shehi, haka shi ba ruwansa da manzon Allah. Wani kuma sai ce ya riƙe manzon Allah, shi haka ba ruwan shi da Allah. Tunda ya riƙe manzon Allah ya san ko ana ha maza ha mata sai ya tsira. Sai ya ɗauki manzon Allah ya kai shi matsayin Allah ya ajiye shi. In ka ce ba haka ba, ya ce ba ka son manzon Allah. To duk daga wannan soyayya ta bid'a ne abin har ya kai zuwa ga shirka. Fa inna mahabbatan nufusi as-sura was-saut, abin da rayuka suke yi na son sura mai kyau da sauti mai daɗi, kad takunu azimatan jiddan, tana iya kasancewa babban abu ne sosai, ya zama babban laifi, yana iya zama babban laifi. Fa idza ja'ala dhalika dinan, zai iya zama babban laifi, zama kabira min al-kaba'ir, ko kallon sura mai kyau da sauraron sauti mai kyau. Fa idza ja'ala dhalika dinan, to amma idan ya mayar da wannan ya zanto addini, wa summiya lillah, ya zama ana ambatonsa domin Allah, ana cewa dan Allah ake yi, sarakal andadi wat tawaghitil mahbubati tadayyunan wa ibada. To sai su koma su zama kamar kishiyoyi da ɗagutai waɗanda ake son su ta fuskar addini da kuma bautar Allah. Haka abin zai juya ya koma. Amma idan mutum ya takaita akan kallon kawai ko sauraron kawai, bai mai da shi addini ba, to zai zama babban laifi. Amma yana da sassauci, yana da sassauci in an danganta da wanda zai mayar da abin ya zama addini. Dan mayar da shi ya zama addini, to zai zama wannan abin kamar ya zama kishiya ga Allah. Wannan da kake son kallon shi, surar da kake son kallonta, idan son da kake mata din ya kai daidai da yadda kake son Allah, shikenan ya zama kishiya ga Allah. Mun fahimta? Kama qala ta'ala, kamar da Allah ta'ala ya ce wa ushribu fi qulubihim al-ijla bi kufrihim. Mushrikai da suka bauta wa dan maraki, mutanen Annabi Musa suka bauta wa dan maraki, sai Allah yake bayar da labarin yadda soyayyar dan marakin ta yi tasiri a cikin zukatansu. Yace sai aka kishirwantar da san dan marakin a cikin zukatansu saboda kafircinsu. Aka ambaci soyayyar, aka ba ta sifar kishirwa. A lokacin da mai kishirwa yake jin kishirwa, wace irin soyayya yake wa ruwa? So ne mai tsanani. To sai aka shayar da san dan marakin a cikin zukatansu saboda kafircinsu. Aka shayar da sansa a cikin zukatansu kamar yadda ake shayar da mai kishirwa ruwa. To kaga soyayyar ta girmama, ta yi tsananin da har an mayar da wannan ɗan maraƙin ya zama kishiya ga Allah. Wannan soyayyar da suke yi masa da sunan ibada ta zamo daidai da irin soyayyar da ake wa Allah, ta zama shirka. Wa qala ta'ala anhum, kuma Allah ta'ala ya faɗa game da su cewa animshu wasbiru ala alihatikum, suna cewa mutanen su ku je ku yi haƙuri akan allolinku. Animshu, ku je, wasbiru, ku yi haƙuri, ala alihatikum, akan bautar allolinku. Suratu Sad aya ta 6. Ku je ku yi haƙuri yadda mai ibada yake haƙuri. Allah ya ce fa'budhu wastabir li ibadatihi, ka bauta masa, ka yi haƙuri wajen bauta masa. Wasta'idu bis sabri was sala, su ma sai suka ce ku je ku yi haƙuri akan bautar allolinku. Yadda ake so mai ibada ya yi haƙuri, to su ma suka ce a je a yi haƙuri a ci gaba da bautar alloli. Wannan haƙurin haƙuri ne na shirka. An gane ko? Bi khilafi man ahabba al-muharramat, sabanin wanda yake son abubuwa na haramun da Allah ya haramta, mu'minan bi annaha min al-muharramat, yana mai imani cewa wa'annan abubuwa haramun ne, suna daga cikin abubuwa da aka haramta. Fa inna man ahabba al-khamra wal ghina'a wal baghiya wal mukhannatha mu'minan bi anna Allah yukrihu dhalika wa yubghiduhu, duk wanda ya so giya ko waƙa ko ya so karuwa ko ya so dan daudu, yana mai imani da cewa Allah Yana kyamar wa'annan abubuwa kuma yana fushi da su, ya yarda da haka a zuciyarsa. Amma daidai da haka yana son giya, yana son waƙa, yana son karuwai, yana son yan daudu, amma ya yi imani cewa Allah baya so, baya son su, Allah yana kyamar su, yana kin su. Fa innahu la yuhibbuhu muhabbatan mahdha. To ba za ka ga yana son wa'annan abubuwa soyayya zalla ba. Bal aqluhu wa imanuhu yubghidu hadha al-fi'la wa yukrihuhu. Zaka samu da hankalinsa da imaninsa suna kyamar wannan aikin, suna fushi da wannan aikin, suna kyamarsa. Zuciyarsa ce kawai take sha'awar abun, amma da hankalinsa da imaninsa suna kyamarsa. Wa qad ghalabahu hawahu, san zuciyarsa ne ya rinjaye shi, san zuciyarsa ne ya fi ƙarfinsa. To fa haza qad yarhamuhu Allah, wannan Allah zai iya yi masa rahama, ya jin kansa, ya yafe masa. Ko ya mutu bai tuba ba, zai iya shiga cikin wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Gafartawa din imma bi taubatin, ko ta hanyar Allah ya bashi damar tuba, idza qawiya ma fi imanihi min bughdi dhalika wa karahatihi. Idan abin da yake cikin imaninsa na kyamar wannan abun da fushi da abin da kyamarsa yayi ƙarfi, to zai iya tuba ya bar abu. Domin idan imaninsa ya ƙarfi, kyamar abin a zuciyarsa ta yi ƙarfi, to zai iya fin ƙarfin son zuciya, hatta dafa alhawa, har ya zamo ƙarfin imanin ya tunkuɗe son zuciya. Abin da yake cikin zuciyarsa, abin da yake cikin imaninsa na kyamar abin da fushi da shi zai zama ya yi ƙarfi har ya tunkuɗe son zuciya. To sai kaga mutum ya tuba ya daina, to sai ya zama Allah ya yafe masa ta dalilin wannan tuba. Wa imma bi hazaratin mahiya, ko ya zama yana aikata wasu ayyukan alkhairi da za su goge masa waɗancan munanan, innal hasanat yuzhibna sayyi'at. Wa imma bi masa'iba mukaffira, ko kuma ta hanyar wasu musibu da Allah zai jarabce shi da su masu kankare zunubi. Wa imma bi ghairi zalika, ko da wani wannan duk zai iya faruwa, saboda ya yadda abin laifi ne. Amma idza taqada anna hadhihi almahabbata lillah, amma idan ya kudurce a ransa cewa wannan soyayyar dan Allah yake yin ta, son karuwa ko son dan daudu ko son waƙa, ya mai da shi wani abu ne na ibada da yake yin sa dan Allah, to fa imanuhu billahi yuqawwi hadhihi almuhabba wa yu'ayyiduha. To imaninsa da Allah zai ƙarfafa wannan soyayyar kuma ya taimaka mata. Imanin da yayi da Allah, tunda ya ce dan Allah yake son wannan abubuwa, to imanin sai ya ƙara wa wannan soyayyar ƙarfi. Walaysa indahu imanun yanzi'uhu anha, sai ya zama baya da wani imani a gefe da zai fisge shi daga wannan laifin. Bal yajtami'u fiha da'ish abannan da'ish ash-shar'i wa tabi'i, ko sai ya zama abin da yake kira na shari'a da abin da yake kira irin na ɗabi'a zai haɗe duka biyu. An samu kira na ɗabi'a, an samu kira na shari'a. To da ya mayar da abin shari'a, ya ce dan Allah yake, ya mayar da abin addini, to sai ya zama wannan abin da yake cikin zuciyarsa na imani da abin addini ne, sai ya riƙa jansa zuwa ga ci gaba da aikata abin. Haka ɗabi'a kuma da take sha'awar abin, ɗabi'a da take son sauti mai daɗi, take son sura mai kyau, kuma sai ci gaba da jansa zuwa ga ci gaba da aikata abu. Al-iman wal huda, imani shine da'i shar'i, al-huda shine kuma da'i taba. Akwai hidaya da Allah yake bawa mutane, shiriya ta gamdakatar. Akwai hidaya sai Allah ya ɗora ka a ɗabi'ance akan shiriya. Kullu mauludin yuladu alal fitra, hidaya ta fitra kenan, da kuma hidaya ta imani, sai su riƙa jansa zuwa ga abun, tunda ya yi imani cewa abun addini ne. Wa zalika a'zamu min shurbin nasrani an-nasrani lil khamri, sai zama wannan ya fi girma fiye da shan da banasari yake wa giya. Domin a addinin Kiristanci sun yarda giya haramun ne. Kun gane? Duk Kirista banasari, in dai banasari ne, ya yarda giya haramun ne, suna dai sha ne kawai. Dalilin da yasa suke sha, sai su ce Annabi Isa zai ɗauke musu, ya ba da jininsa don ya cece su, ko sun sha ba zai cutar da su ba. Amma da za ka shiga Bible ko ka koma wajen malaman su ka ce me matsayin giya a addinin ku, za su ce haramun ne. To tunda ko yana shan giya amma ya yarda haramun ce, to ai ya fi sauƙi.
Fiye da wanda yake aikata wa'annan laifuffuka kuma yana ganin addini ne. Sai zama laifin mai aikatawa yana ganin sa a matsayin addini ya fi girma fiye da laifin da banasare, fiye da laifin shan da banasare yake wa giya, tunda ya yarda cewa haramun ce. Fa haza la yatubu min hadha dhanb. To kaga shi wannan ba zai tuba daga wannan laifin ba, saboda ya ɗauke shi ibada. Wala yatakhallasu min wabalihi, ba zai kuɓuta daga cutarwansa da azabtarwansa ba, illa an yahdiyahu Allah, sai fa idan Allah ya shiryar da shi, ya gano ba ibada ba ne, ya gano bid'a ne, ya tuba, to a lokacin ne watakila Allah ya nufe shi zuwa ga shirya, zuwa ga tuba. Fatabayyana lahu anna hadhihi almahabba laysat muhabbatan lillah. Sai fa idan Allah ya shiryar da shi, to sai ya bayyana a gare shi cewa wannan soyayyar ba soyayya bace da ake yin ta domin Allah. Son da kake wa gunkinka da son da kake wa shehinka wanda ya daidai da yadda ake son Allah, sai gane cewa ba soyayya bace da ake yin ta dan Allah. Wala amara Allah biha, kuma Allah bai yi umarni da ita ba, bal karihaha wa naha anha, Allah ya kyamaci wannan soyayyar kuma yayi hani game da irinta. Wa illa falau taraka ahaduhum hadhihi al-mahabba lam yakun dhalika tauba. In ko bai samu wannan aqidar a zuciya ba, da a ce ɗayan su zai bar wannan soyayyar haka kawai ba tare da ya samu wannan aqida a zuciya ba, to ba zai zama tuba ba, ba zai zama tuba ba. Mutum ne yana tsananin son waƙa saboda ya ɗauke ta ibada, amma daga baya kawai sai ya ji dai shi kai waƙan nan dai ta ya daina santa, sai ya daina saurare, amma dai yana kallanta a matsayin mai ibada. Ya tuba? Bai tuba ba. Ya daina sauraron waƙar, ya daina kallon matan, amma tunda a zuciyarsa yana ganin sa ibada har yanzu, to har yanzu bai tuba ba, ko da ya daina. Shi da cewa illa falau taraka ahaduhum hadhihi ma, da a ce ɗayan su zai bar wannan soyayyar, walam yakun zalika tauba, abal lam yakun zalika tauba, wannan ba zai zama tuba ba. Fa innahu ya'taqidu anna jinsaha dinun, saboda yana da aqida a ransa, yana da kudurin cewa jinsin wannan aikin addini ne, bi haisu yarda bi zalika min ghairihi, ta yadda zai yadda da aiwatar da haka daga waninsa, ko da shi baya yi, in ya ga wani yana yi zai yadda da abin da yake yi. Wa ya'muruhu bihi, har ma zai iya bayar da umarni ya ce ku je ku yi. Lokacin da muke ɗariƙa, shehunan mu ba sa rawar zikiri, kuma ba sa wannan zikirin, ba sa yi, sai da mu su rataya mana carbi mu yi ta yi, amma sai su ce ku je ku yi, su ba sa yi. Ya nuna sun tuba? Ba su tuba ba, tunda suna yarda in mun yi har kari ake mana, ko a shafi kanka a nan sa maka albarka, a yabe ka a ci ka iya kaza, amma su ba sa yi, kuma ɗiyansu ‘ya'yansu ba sa yi, sai dai buɗin da ɗiyan talakawa ya ce ku je ku yi. Wa yuqirruhu alaiha, in kai kuma in yayi ya tabbatar da shi akai, to kaga bai tuba ba. Wa tarkuhu laha ka tarkil mu'mini ba'd abin nan ba'd tatawwu'ati wal ibadat. To barin da yawa wannan abun tare da cewa yana kallon sa a matsayin ibada, kamar irin barin da mumini yake wa wani sashi na ayyukan da'a ne da ayyuka na ibada. Kamar musulmi ne da yana azumin nafila sai ya daina, da yana qiyamul laili sai ya daina. Kaga wannan ai ba ya nuna ya tuba daga azumi ba ne, ko yana ganin azumi laifi ne, a'a ya dai daina ne saboda kasala. Walaysa fi dinillahi muhabbatu ahadin li husnihi faqat. A cikin addinin Allah babu inda Allah ya umarni a so wani saboda kyansa kawai, saboda zallar kyansa. Wane saboda kyansa to ku so shi. An gane, a mai da wannan soyayyar ta zamo addini. A cikin addinin Allah babu ku so wane saboda kyansa. Fa inna mujarrad al-husni la yuthbitu Allahu alayhi, la yusibu Allahu alayhi wa la yu'aqibu. Da haka mujarradin kyau Allah baya bayar da lada akai, kuma baya yin uquba akai. Walau kana kadhalik, inda ku abun haka yake, kana Yusuf alaihi salam li mujarradi husnihi afdalu min ghairihi min al-anbiya'i li husnihi. Da annabi Yusuf sai zama yafi sauran annabawa saboda kyansa, sai zama yafi sauran annabawa. Amma annabawa abin nan, annabi Yusuf ba a sa shi cikin annabawa wanda suke mafifita, baya cikin ulul azmi guda biyar ɗin nan. Amma kuma Wato abin nan, dalilai sun sifata shi da cewa mai kyau ne, yana da kyan sura. Ashe tsagwarar kyau ba shi yake ba wa mutum darajar da za ta fifici sauran ba, sai fa idan ya haɗa kyan da wasu abubuwa na ibada, kamar da za mu zo mu ji idan mun zo darasi mai zuwa. In mun zo za mu tashi walaysa fi dinillahi muhabbatu ahadin li husnihi faqat. Wannan gabar za mu tashi kusa lamba. Da fatan abin faɗa zama daidai insha Allah. Da fatan abin faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim mubarak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.